Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna 'Yar Dandi Ce, kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Amal ta zuba ma Kamila ido har ta gama faɗar duk maganganun da ke bakinta. Wasu ta fahimta, wasu bata fahimta ba. Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da taɓa baki ba tare da ta ce komai ba ta matso dab da Kamila ta kai fuskar ta kan leɓɓanta. Kamila ta bi ta da ido. Fito da tongue ɗinta ta yi ta lashe leɓɓan nata, ta manna mata kiss akan lips ɗin nata. Kamila ta maida fuskar ta gefe guda, zuciya babu daɗi. Haka kawai ta dasa wa kanta haushi da baƙin cikin Hilwa. Bata ankara da cewa ko yatsun hannunta ba da ya suke ba. Kamo hannayenta Amal ta yi cikin nata, ta sakar mata murmushi, kana ta fara magana cikin sanyin muryarta irin ta 'yan manyan 'yan mayen da suke daɗe suna shaye-shaye. Ko me za su sha ba ta musu komi saboda kan ya riga da ya saba da ɗaukar caji. I'm so sorry Kamila na. Ban san me yasa ba, Allah ne ya ɗaura min soyayyar Hilwa ko da tsintacciyar mage ce. Hilwa ba mu san daga ina take ba. Ke dai daga ganin kin san ba a banza ba Hilwa ta baro gidan iyayenta. In za ki lura, ita sam ba bariki ba ce a gabanta, sannan ba a wahalce Hajiya Magajiya ta kawo gidan daɗi ba. Gidan Dandi ba. Ke kanki kin sani ko ran da ta zo gidan Dandi kayan jikinta ma abin kallo ne. Kamila ta zuba wa Amal ido har ta gama faɗar me za ta ce, zuciyarta ta ƙara harzuƙa don ta kula soyayyar Hilwa ma ƙaruwa take yi a zuciyar Amal, tun da gashi har tana maida mata magana. Duk a sanadin Hilwa, kina son ta har yanzu kenan saboda ita ba a wahalce Magajiya ta kawo ta ba, ko kuma saboda ƙirar jikinta ke son ta, ko saboda rashin zuciya. To ƙarshe maganar zuciyarta kamar za ta fashe. Amal ta dafa goshinta zuciya fal takaici, ta zuba wa Kamila ido ta taɓa baki ta ce, "Me yasa kika ce saboda rashin zuciya?" Kamila ta watsa hannayenta biyu irin ko a jikinta, sannan ta ɗan waro idanuwanta waje ta ce, "Eh mana, saboda rashin zuciya. Inda a ce kina da zuciya ai ko kallon inda Hilwa take ba za ki ba. Ina ce tunda ta zo gidan Dandi kike bin ta ta baki gindinta ki ci, sai wulaƙanci take yi, amma kin ƙi haƙura da ita. Ni fa na fara tunanin yarinyar nan mayya ce." Mayya kuma? Amal ta maimaita cikin ɓacin rai. ‘Yan maganganun Kamila sun fara kai ta maƙura. Kamila ta ɗaga mata ƙafa ta ce, "Eh mana mayya, ko kin ji zafi ne?" Amal ta ɗaga mata kai alamar eh. Kana ta ce, "Me yasa kike yin haka ne wai Kamila? Kin bi kin sa wa ranki tsanar yarinyar babu gaira babu dalili, why? Me ta yi miki? Ke kika ja na tsane ta." Kamila ta bata amsa nan take. Amal ta ƙara dafa goshinta, zuciyarta na mata ƙuna. In har ana maganar Hilwa sai ta ji zuciyarta na beating da sauri da sauri kamar za ta fito fili. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Sweetheart, mu bar maganar nan. Ni dai ki bani gindinki kawai in ci." Ta ƙarashe maganar tana shafo cinyoyin Kamila masu laushi. "Saboda ana maganar abin da ranki ke so shi yasa zaki ce a bar maganar ai. Bari please, bana so." Ta ƙarashe maganar tana tura hannun Amal akan cinyoyinta. Amal ta ƙara dafa goshinta fuska ɗauke da damuwa ta ce, "Me yasa kike haka ne wai? Gindin nan da zaki bani fa in ci, biya zan yi. Yi mai kuɗin goro in siya in ci, in bar miki ragowar abinki ki yi ta ba wa maza." Kamila ta watsa mata wani shegen kallo da ƙwayar idonta mai kama da ta mage. Guntun tsoki ta ja da miƙewa tana faɗin, "Ki je Hilwa ta sayar miki da nata. Ni nawa bana sayarwa ba ne." Amal ta bi ta da ido ba tare da ta ce komai ba. Cire ‘yar doguwar rigar da ke jikinta ta yi ta wurgar a nan ƙasa. A nan na ga wasu manyan-manyan tattoo na kuna danna siffar mage. Kamila na da jiki a ɗaukar hankali. Fatar ta luf-luf. Cire rigar da ta yi sai ta ƙara tayarwa da Amal hankali don ita akwai sha'awa. Amma duk da hakan Hilwa ta fi ta ƙarfin sha'awa. "Wow, wow, wayyo kayan daɗi," Amal ta faɗi cikin fitar hayyaci, idonta na kan jikin Kamila, wadda ta cire kaf kayan jikinta, ko pants babu a jikinta, sai gwalewa Amal gindin da take yi tana ganin hankalinta na tashi. "Za ki bani ne?" Amal ta faɗi out of control, sai wani lumsar ido take yi tana tandar baki. "Je ki ci na Hilwa," cewar Kamila. Amal ta dafa kanta cikin fitar hayyaci ta ce, "Ai ke ce a gabana ba Hilwa ba. Kin tsaya kina ta gwale min gindi, zan miki fyaɗe fa." Amal ta faɗi still hannunta na dafe da goshinta. Kamila ta yi wata iriyar girgiza. Sai da kaf ilahirin nonuwar suka matsa, don ma Allah ya sa ba a zube suke ba saboda suna gyara jikinsu sosai.
Don sun fi wata matar auren gyara. "Please Amal," ta faɗi cikin sigar rarrashi. Kaf ilahirin hankalinta baya tattare da ita. Kashe mata ido ɗaya Kamila ta yi tana fito da harshe kamar ƙarya. Sai yanzu na lura gefen bakinta na hagu akwai ɓuli da barima a gurin. Haka saman girarta ma akwai ɓuli. Haka ita ma Amal gefen nata bakin akwai ɓuli, sai da ita barimar da ta sa ƙarama ce, don haka ba kowa ke ganewa ba. Sannan saman girarta babu ɓulin. "Za ki kashe ni, wow, ni ina ganin wannan kayan ban taɓa ba zan iya mutuwa," Amal ta faɗi cikin fitar hayyaci. Jikinta na rawa ta tashi ta ƙaraso inda Kamila take, ta jawo ta jikinta ta rungume ta tsamtsam ƙirjinta tana sauke ajiyar zuciya. "I love you, sweet, kina da kayan daɗi." Ta ƙara rungume ta sosai jikinta tana matsar ɗuwawukanta da suke manya-manya. "Wow, your bum bum is very soft, daɗi." Amal ta hau sumbatu, still hannunta na kan ɗuwawukanta masu daɗi da laushi. Tuni jikin Kamila ya mutu murus. "Wayyo," Kamila ta faɗi a matuƙar gigice, jikinta har yana rawa. Ita ma ta hau shafar bambam ɗin Amal masu shegen daɗin taɓawa. Wani irin zabura Amal ta yi ta fasa ihun daɗi. "Hilwa," ta ƙara maimaita sunan Hilwa carab a kunnen Kamila. Zuciyarta ta sosu cikin ƙunar rai ta tura Amal daga jikinta ta faɗa toilet cikin tsananin zafin rai. Amal ta bi ta toilet ɗin, amma ina, tuni Kamila ta ja ƙofar toilet ɗin ta rufe. Amal ta fara jero mata magiya don ta san ta ɓarar ta ƙara yi a wannan karon ma. "Please ki yi haƙuri Kamila, kin ga na riga na kamu, please ki fito ki bani in ci." Tana maganar tana buga ƙofar toilet ɗin, amma fir Kamila ta ƙi buɗewa. Ta zauna gefe ɗaya a toilet ɗin ta fashe da kukan baƙin ciki. Babban burinta bai wuce ta ga ranar barin Hilwa cikin dandi ba. Ta tsane ta, ji take yi dam a ranta hannunta yake ta kashe ta kowa ya huta. "Na tsane ki Hilwa," Kamila ta faɗi still tana kuka baƙin ciki kamar zai kashe ta. Jiki babu laka Amal ta fice a ɗakin gabaki ɗaya bayan ta yi ta magiya kan Kamila ta fito ta bata gindinta, amma ta ƙi kula ta. Direct hall Amal ta koma ɗauko wiwi ɗinta ta yi da ta bari akan tebur, ta kunna sanda biyu da leda ɗin da ke kan tebur ɗin, ta zauna gefe ta hau busawa. Duk ta jera su sanda biyun a gefe da gefe na bakinta. Zuciyar cike da tsananin sha'awa da tunanin Hilwa, sai kissima kissima yanda za ta same ta take yi a ranta a kullum. Da wannan tunanin a zuciyarta da shi take kwana, da shi take tashi. Tana da yunwar gindinta, tana tsananin buƙatar tsuliyar Hilwa dama jikinta baki ɗaya. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna 'Yar Dandi Ce kashi na huɗu.